Kiran shi da period ko shine ake kiran shi da jinin haiba. In kuma an ce damun nifasi, ana nufin jinin da yake fitowa daga mahaifan mace bayan ta aihu. Za ta ɗauki kwanaki masu yawa, satuttuka har zuwa kwana 40 da sama da haka, tana fitar da wannan jinin. Ifrazat da take fitarwa na wannan jinin shi ake kiransa da damul haidi. An fahimta ai? Damul nifasi, damun nifasi jini da yake zuwa wa mace bayan ta aihu wanda yake fita daga mahaifa. Haiba kuma jinin da suke yi na al'ada, period ɗin su. Wannan shine bambanci.
Wannan ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa zakin faida lafiya da nisan kwana da soyayyar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Tambaya ne da ni. A karmakan lawo, mutum ne mai lalura ta bacci.
Masu sa kake ɗauka. Na'am.
Ya ce mutum ne mai lalura ta bacci, sai watan azumi ta kama, ya yi niyyar yin azumi, to sai lalurar ta tashi, ba shi ya farka daga wannan bacci ba sai ranar sallah. Shin to ya azumin sa yake?
Wato abin da yasa na sa na ga tambayan, kuna ji, abin da yasa na sa tambayan, da na ga tambayan har zan tsallake ta, sai na ga muhimmancin a kawo ta kuma in yi nasiha wa mai tambaya. Akwai abin da ɗaliban ilimi suke, ko in ce ɗalibai suke, ɗalibin ilimi ma ba zai yi haka ba, wanda ba daidai ba ne irin wannan abin. Mutum ka zamanto kai ne tsegumi da munafurci tsakanin malamai, wallahi kuskure ne. Ka ji wani malami ya yi wata fatawa, sai ka ɗauko ta ka cokam, sai ka kawo wani malami don ya amsa, ya zama na an samu cin karo da wancan malamin, a samu against ɗin juna. Wallahi wannan ba daidai ba ne. Wannan abun kuskure ne mai matuƙar hatsari. Mutum ka zamanto kamar munafiki kenan tsakanin malamai. Yanzu na sha kama irin wannan, wata rana za ka ga mutum har kawai sai ya kira ka, akar Allah ina da tambaya ne, kaza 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 kaza, yana tambayan ka kan kaza, sai ka ce masa a rubuto tambayan ko wani abu, ko kuma ma ka tsaya ka bashi amsa. Ina tare da ko man Nasiru ko man Junaidu, muna tare fa, sai ka ga ya kashe waya na immediately, kuma ya kira ɗayan su shi ba, akar wakalla da Allah me hukuncin kaza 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 kaza, muna tare wallahi bai sani ba. In ya kashe, abun mamaki sai kaga ya ƙara kiran ɗaya ma, me ya hukuncin kaza. To da Allah me wannan yanzu, wannan ilimi yake nema tsakanin da Allah? Ba ilimi yake nema ba. Wannan tambayar da wannan bawan Allah yayi, Sheikh Rigirigi, Sheikh Usman Kusufa, Allah ya ji kansa marigayi, shi ya kawo tambayan ya amsa. Yace mutum ne ya ɗauki niyan azumi, shikenan sai ya ta bacci har watan azumi ya kama. Bayan yayi niyya, kawai sai ranar sallah sai ya farka, sai ya ce azumin ka yayi. To yanzu ka kawo kana son ce ƙarya yake yi, azumin ka bai yi ba. Ka gani, wannan ba daidai ba ne. Wannan sai ka rasa wasu zuciyansu, wallahi tallahi kamar mutum baya hararo Allah, kaman baka hararo Allah, kaman ba musulmi ba. Irin waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Me ya riban ka yanzu in ya zo Sheikh Usman Kusufa ya ce kaza, sai na zo na ce ba daidai ba ne, abin da ya faɗa ƙarya ne, kila ma ban sani ba. A nan akwai tambayoyin da aka amsa na amsa na wankan janaba. Ina zuwa sai na ji man Nasiru Shaka Ado Musa Tafawa Balewa, shi ma sai Muhammad Nasir ya amsa irin tambayan, kuma wanda ya turo min tambayan shi ya tura masa. Tahayyal. To menene amfanin irin wannan? Da haka da Allah, annabi ya hana irin wannan. Wannan zai iya shiga cikin yawo da munafunci tsakanin mutane. Hatta zaka ga ko kuma ka ji mutum ya amsa abin da wani malamin kaza, wani dan izala ya ce kaza, sai abin kaman shi ne yake tambaya. Ka fito in baka gane ba ne, kawai ka ce na ji wani malami ya ce kaza, amma ina neman ƙarin bayani. To kaga ka faɗi gaskiya, amma kawai ka kunshe tambaya kana tambaya bayan wani malami ne faɗa, ai ba daidai ba ne. Haka muna Allah ya sa mu dace.
Sai wannan ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi maulana.
Ba a ji ne?
Dan Allah dan annabi a taimaka ansa tambaya na. Na gode, Allah ya jaddada rahama ga mahaifiyar shehi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulana, dan Allah menene ingancin, Maulana, dan Allah menene ingancin akan maganar wasu malamai da ba a shiga, ba a yin ambaton Allah a bayan gida, duk daga addu'an cire tufafi, to amma dai an yi magana akan cewa ba a ce yin a zikiri a bayan gida, menene ƙarin bayani?
Ya, kaga wannan ai nashi yayi me inganci akan maganan wasu malamai. Kaga jayyid ya faɗa wasu malamai ne, yana neman ƙarin bayani. To wannan ba laifi, abin da ambatan Allah da bayi a bayan gida kaman karatun Qur'ani ba za ka ɗauki, saboda yanzu misali za ka ga wasu in za su shiga bayan gida suna sun zamanto mahusai, sai mutum ya ɗan sa wani abu a waya ma yana ji, ko tafsiri ko karatun Qur'ani, musamman da azumi ne ya ka shiga bayan gida da shi, ba a haka. An gani? Amma dan wata addu'a na neman tsari ko wani addu'a da zaka yi, wannan ba laifi, zaka iya.
Don haka hatta ɗan zikirin ma da zaka yi, la ilaha illallah, astaghfirullah, duk zaka iya a cikin bayan gida. Dalili shine saboda wani a ɗaya daga cikin athari da Annabi Musa yake tambayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, yake cewa Allah, nakan tsinci kaina a wani hali, nakan girmama ka in ambace ka irin wannan halin. Allah ya tambaya Annabi Musa, wannan wani irin hali ne? Yakan ce nakan kasance indal ghaidi, lokacin bayan gida. In na zo lokacin bayan gida sai in rasa ya zan yi. Allah ya ce uzkurni ala ayyi halatin ko ala ayyi halin ko fi kulli halin, ka ambace ni akan kowane hali kake, ka ambace ni akan kowane hali. Zaka la ilaha illallah, astaghfirullah, wannan duka ba laifi insha Allah tabaraka ta'ala. Amma kare zamana misali ka ce aka shiga ban gida zaka hau kan shadda kawai ka je ka ɗauki takara kana yi, ko ka ɗauki Qur'ani a cikin ban gida, la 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 la, wannan ijlalan, an gane, li hurmati janabil Qur'ani. Na'am.
Sai tambaya ta ƙarshe ce, assalamu akramakallah. Ya kake, ya mahabba? To Allah ya ƙara wa zaki lafiya da nisan kwana. Tambaya ta anan shine, ina aiki a Saudiya, sai na ɗauko matata ita ma ta yi aiki a Saudiya. Shin ya halatta mu yi family planning domin samun sauƙin rayuwa?
Eh, idan har samun sauƙin rayuwar ne, rayuwa za ta yi muku tsanani, sai ku yi family plan mana. Family plan ai abu ne wanda yake shari'a bata haramta shi kwata-kwata ba, an gane? Ga wanda yake da ƙarfi da ɗaukan nauyin 'ya'ya, za ka iya ɗaukan nauyin 'ya'yan da za ka haifo. To wannan family plan ba kuskure ne a ce kai family plan. Irin yadda wasu misali yanzu suke, sai ka ji sun ce ai mu 'yan boko ne, ɗa ɗaya, ɗa biyu ya ishe mu, kuma yana da nauyin da zai iya ɗaukan ɗa 100 fa. Ya ka ji ya ce ɗa ɗaya, ɗa biyu. Me amfanin haka? Ai kana da nauyi, kana da ƙarfin da zaka iya ɗaukan nauyin su, don haka bai kamata ka yi family plan ba. Amma baka da ƙarfi, in kun haifo yaron, yaron zai shiga gararan ba, kaman irin abin da muke gani yanzu. Kaga ana haifo yara, iyaye su kasa ɗaukan nauyin su, suna gararan ba a titi, su shiga nan, su shiga nan. Wannan mahaifin, kaga mutum yana gidan haya amma yana da mata huɗu, bayan yana da mata huɗu yana da 'ya'ya 30 da wani abu, albashinsa gaba ɗaya bai kai 30,000 ba. Haramun ne ka dinga aihuwa, haramun ne wallahi, haramun ne, haramun ne. Ka kawai ka je kana ta tuttulo 'ya'ya su ka kasa control ɗinsu, su shigo cikin society su yi ta terrorizing ɗin mutane. Wannan ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce inni mukasirun bikumul umama yawmal qiyamati, ranar kiyama zan yi alfaharin jama'a da ku. Annabi yana nufin zai yi alfahari da mutanen kirki ne, ba mutanen banza ba. Annabi ba inda zai alfahari da mutum. In dai anan mun karanta a hadisi, annabi yana gaya wa sahabbansa ko akuya kasa ta, manzo Allah ya ce wallahi kar ka zo ranar kiyama kana gani na kana ce min a taimake ni. Manzo Allah ya ce ba ruwa na, ɗau dakon akuyanka, kai ka ga dama ka sato ta, dan haka kai zaka ji da kanka. Annabi yana gaya wa sahabbansa haka, kai kuma ka haifo yara da sunan annabi zai alfahari da su, yaranka suna zuwa suna terrorizing din mutane, suna sara suka, suna ƙwace wayoyin mutane, suna kashe su, suna sata. Manzo Allah yaushe zai alfahari da kai? Annabi baya alfahari da mutanen banza, annabi yana alfahari da mutanen kirki ne. Wanda ya san zai iya haifan yara biyar, uku, 10, ya iya riƙe su ba laifi, ya ciyar da su, ya shayar da su, ya tufatar da su, ya kula da lafiyarsu, ya kula da makarantarsu, wannan ba matsala. Amma in ka san ɗa ɗaya kawai Allah ya baka ikon riƙewa, to haifi ɗa ɗaya. In Allah ya masa albarka sai ya zamanto ɗa ɗaya ɗin nan kaman umma shi kaɗai. Inna Ibrahima kana ummatan, Annabi Ibrahim shi kaɗai al'umma ce. To haka ake son ka haifi ɗa ɗaya mai albarka. Albarka da kuke gani ba a yawa yake ba, albarka yana cikin wato abin da Allah ya yarda da shi. Kullum Maulana Shaida Usman Bauchi na can ga Maulana Shaida, Allah ya saka ma, aha, ahsanta, barakallahu fik. Kaga wani misali ko? Yanzu Maulana Shaida Usman Bauchi shi kadai mahaifinsa da mahaifiyansa suka haifa ko? Shi kadai. To amma ka dubi yanda yake yanzu. Eh, ka gani tamkar da miliyan, tamkar da miliyan, shi shi kadai. To don haka dai ala iyalin ana faɗa albarka ba a yawa yake ba. Kullum yana faɗa yakan ce ku lura da a bambance albarka da yawa. Yanzu saniya a shekara ɗaya in ta tashi aihuwa sai ta haifa maka bai wuce ta haifi ɗaya ko biyu ba. Ɗaya ne ma ko? To amma a shekara ta haifi ƙwaya ɗaya, amma kullum ga garken su muna gani garke garke, kullum duk sai an fita da shanu ana kai su ana mahauta, ana yanka su, ana kai su kudu, ana sayar da su, ana kullum. Amma wa yake ganin garken kare to? Ita kuma sai ta haifi 12 a shekara, kuma so biyu. To kaga ba albarka. Da haka dan Allah ya wallahi wannan abin yana daga cikin abin da mu kanmu za mu taimaki kanmu da shi, mu taimaki gwamnatocinmu da society mu. Wanda ya san bayi da ƙarfin aihuwa kawai yayi minimizing, ka haifi iya karfinka.
Kar ka zo kana haifo wa mutane yara shikenan. Duk kuna ganin yanzu yaran da suke zuwa suna tsayuwa a bakin hanyar nan, suna bubburma wa mutane makamai, suna ƙwace musu abin hawa, suna ƙwace musu wayoyi, da waɗannan yara 'yan kidnapping ɗin da suke zuwa suna ta kidnapping ɗin mutane, inda iyayensu sun bi tsari wajen haifansu, za mu tsinci kanmu a haka ne? Allah ya sauƙi, Allah ya gyara mana, albarkan manzo Allah. Aka roƙo Allah, bismillah. Wa iza khazallahu ne ko?
نعم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana magana akan waɗannan Yahudawa wanda suke zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da irin makirci da suka dinga kullawa manzon Allah da munafurcin da suka dinga yi. Allah ya ce wa iz ka tuna ya rasulullahi lokacin da akhadha Allahu misaqal ladina utul kitaba, Allah ya riƙe alƙawari tsakaninsa da waɗanda aka ba su littafin nan. Waɗanda aka ba su littafi mutane biyu ne, imma dai Yahudawa, imma kuma me, Kiristoci. In an ce Yahudawa, misali in ka ce Attaura na Annabi Musa kenan, in ka ce Injila na Annabi Isa kenan. To Allah ya ɗauki alkawari tare da su bayan ya ba su littafi. Ubangiji ya ce littafin nan ya ɗauko, a cikin littafin nan akwai sifofin manzon Allah. In ba ku manta ba, mun karanta hadisin Sayyidina Abdullahi bin Amr bin al-As yanda yake magana, ko hadisin Amr bin al-As ne, yanda yake magana akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin sifofin manzon Allah da suka zo a Taura, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira, sai Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hirzan lil ummiyina, ko yanda mun turo ka ka zamanto kai ne katanga wa al'ummiyina, Laraba wanda ba su iya rubutu ba, ba su iya karatu ba. Laisa bi fazzin, annabi ba mai kaushin hali ba ne, ba mai kaushin murya ba ne, wala galizin, annabi ba mai kaushin zuciya ba ne, wala sakhabin fil aswaqi, annabi ba mai yawan surutu ba ne a kasuwa, wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'a, annabi baya rama mummuna da mummuna. Sifar manzon Allah kenan a cikin Attaura. Kuma Allah ya turo waɗannan Yahudawa da waɗannan Kiristoci, ya ce ku bayyana wa duniya, ku bayyana musu haƙiƙanin sifar manzon Allah da kuka gani a cikin Attaura. La tubayyinannahu lin nasi, ku gaya wa mutane ga sifan annabi, wala taktumuna, kar ku ɓoye wa mutane waye haƙiƙan manzon Allah. Kun fi kowa sanin manzon Allah. Qur'ani ya faɗa ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san manzon Allah fiye da yadda suka san ƴaƴan da suka haifa a cikin su. Allah ya ce wala taktumuna, kar ku ɓoye. Amma fana bazuhu, sai suka yi jifa da wannan alkawarin wara a zuhurihim, a bayan bayansu, washtarau bihi samanan qalila, suka canza wannan alkawarin. A maimakon su riƙe alkawarin da suka yi da Allah, ishtarau bihi samanan qalila, sai suka karɓi wani yan kuɗaɗe kaɗan saboda su bakanta wa musulmai rai, su kuma kwaɗayin abin duniya, suka jefar da alkawarin Allah. Allah ya ce fa bisa ma yashtarun, tir da wannan abin da suka yi canji da shi, suka zaɓi duniyansu akan su gaya wa mutane waye haƙiƙanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana gaya mana a cikin Suratul A'raf, yana ce mana alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya, waɗanda suke bin ar-rasula, wannan babban annabi, wannan babban dan aike, annabiya babban annabi, al-ummiyya wanda baya rubutu baya karatu, alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili, wanda suka same shi ga annabi karara a cikin Attaura, a cikin Injila, sun ga manzo Allah karara. Akwai lokacin da suka zo ma, suka zo suna karanta Attaura a gaban manzo Allah. Manzo Allah ya ce ku ɗauko Attaura. Da suka ɗauko suna karantawa, akwai ɗaya daga cikin su, Abdullahi bin Salam radiyallahu anhu, ya musulunta. Sai ya ce manzo Allah, ya Rasulullahi, zan tsaya a baya, in sun zo kar ka nuna ina nan, su karanta. Da suka zo wajen yanda sunan manzon Allah yake, sai suka sa hannu sai suka danna gurin suka rufe. Manzo Allah ya ce ku ci gaba da karatu, suka tsallake. Sai Abdullahi bin Salam ya fito ya ce ƙarya ne, ku dawo baya, akwai abin da kuka tsallake, kuma malami ne a cikin su, ku dawo ku karanta. Ana karanta sai ga sunan manzon Allah ƙarara.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili kenan. Sannan kuma daga sifan manzo Allah, yanda Allah ya gaya musu a cikin at-taura da injila, annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ya amurhum bil ma'rufi, annabi yana umartan su da kyakkyawan aiki, wa yanhahum anil munkari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana hana su dukkan aikata wani munkari, wa yuhillu lahum at-tayyibati, yana halatta musu duk wani dadadan abubuwa da Allah ya yarda da su, wa yuharrimu alaihim al-khaba'is, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana haramta musu munanan abubuwa, wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana saraye musu, yana sauke musu abin nan israhum, duk wani nauyi da aka ɗora musu wanda a zamanin da sai sun yi, wal aglal, da duk wani mari da shari'a ta sa musu, manzo Allah da ya zo ya sauke musu. Kun ga a zamanin su ai mun karanta a bakaran ba ku manta ba wancan shekara, an hana su cin naman raƙumi, an hana su cin kaza, an hana su cin kaza. Manzo Allah duk da ya zo annabi sai ya ce ya sauke musu wannan nauyin, yanzu za su iya. A zamanin su lokacin kafin zuwan manzo Allah, idan mutum yayi fitsari sai fitsari ya taɓa rigansa, mu a yanzu me muke yi? Ba wankewa ba? To su kuma sai dai ka samu wani abu ka yanke gurin. Sannan in fitsari aka ce ya taɓa jikinka haka, sai dai ka nemi dutse ka goge he gurin yayi jini, shine ka yi tsarki. Kaga wannan ai bala'i ne. Manzo Allah duk da ya zo sai har an haramta musu cin ganima, amma in kun shigo cikin musulunci yanzu an halatta muku za ku ci. Nauye nauye iri iri wanda aka dora musu, Allah ya ce manzo Allah ya zo duka ya kawar musu da wannan. Ya ce fallazina amanu bihi, to wanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Yahudawa da Kiristoci, wa azzaruhu, suka taimaki lamarin, wa suka girmama annabi, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un nuran ladhi unzila ma, suka bi hasken da aka saukar tare da annabi shine alqur'ani, ulaika humul muflihuna, haqiqa waɗannan su ne waɗanda suka dace duniya da lahira. Na'am.
لا يحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azab wa lahum azabun alim. Aran ma yana karanta da Warshi ne, ina karantawa da Hafsu. An gane ai ko? Sai ya ce la yahsibanna. Na'am. To wannan ayan ita kuma dalilin saukanta, munafikan da suka zo za su tafi yaki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in annabi sai yayi gaba sai su gudu, sai su dawo, su shigo kawai cikin mutanen, su dawo Madina su zauna, su ƙi su je gurin yaƙi. Bayan an dawo daga yaƙin Uhud sai suka zo suka sami sayyidina Rasulullahi, suka yi ta ba annabi uzuri: annabi ka yi haƙuri, annabi ka san abubuwan da muke da shi din ne, ga iyalai ga yara, kuma ba ma son mu bar Madina kaza kaza. Sai annabi ya nuna musu ba komai ba komai, kamar ya karɓi uzurin su. Idan manzon Allah ya gwada musu haka kawai sai ka ji sun fito suna farin ciki, kuma suna so manzon Allah ya gode musu akan wannan abin da suka yi. Shine Allah yake ce masa la tasabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kar ka zaci waɗanda suke farin ciki da abin da suka aikata, wa yuhibbuna an yuhmadu, kuma suna son a gode musu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba, bayan ba su je yaƙin ba, ba su taimake ku ba, kuma suna son ya Rasulullahi ka gode musu. Fala tasabannahum bi mafazatin min al'azabi, to kar ka zaci waɗannan mutanen za su kuɓuta daga azaban Allah. Tabbas walahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ya tabbata ga waɗannan mutanen saboda sun zamanto munafukai. Ya tabbata cikin sahihaini daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa man idda'a da'awatan kazibatan liyatakassara biha lam yazidhu Allahu illa qilla. Duk wanda yayi wani da'awa, wani abu ne bai yi ba sai yayi da'awan yayi, ko abu ne ba nashi bai yi da'awan nashi ne, liyatakassara biha, dan ya nemi yawa da wannan abin, ya nemi ƙari da wannan abin akan abin da yake da shi. Manzo Allah ya ce lam yazidhu Allahu illa qilla, ba abin da Allah zai ƙara masa sai dai ya ƙara masa wato ƙaranci. Haka manzo Allah yana faɗa almutashabbihu bima lam yuda kalabisi saubai zurin, abu ne ba naka ba, falala ne ba naka ba, kawai ka jawo ka yaba wa kanka saboda kana son mutane su yabe ka. To wannan ya kaman ka sa tufafin zurni, kaman shaidan kuce ne. Allah tabaraka ta'ala ya tsare mu. Walillahi
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Walillahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Walillahi mulku samawati, dukkan mulkin sammai Da ƙasai duka na Allah ne. Abinda duk ka gani a sama da ƙasa, babu wani abin da ba na Allah ba tabaraka wa ta'ala. Sai sa ake cewa wani ya zo ya ce, wani bawan Allah ya ce, ina so in yi laifi wallahi ni, amma na rasa yadda zan yi, ina jin kunyan mutane. Ce to haka ma hadisul qudsi ma ya faɗa, in kana jin kunyan mutane zaka iya yin laifi, ba za ka iya yin laifi a gaban su ba, amma baka jin kunyan Allah. To da sharaɗi, in baka jin kunyan Allah, ka nemi wata duniyar da ba ta Allah ba, ka nemi wata ƙasar da ba ta Allah ba, ko samar da ba tashi ba, kar ta yi maka rumfa, sai ka je ka yi laifin a gurin. Kaga tunda ba nashi ba ne ba zai ganka ba, amma a ƙasansa da samansa kan zai ganka, sai dai haƙuri. Da haka walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya da abin da yake cikin su na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Abin da yake sama da ƙasa na Allah ne yan uwa. Duk abin da za a nema, kana nema, ka nema a gurin Allah, Allah zai yi maka shi tabaraka wa ta'ala. Inna
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allahu akbar. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Wannan shine tarbiyatul azkari kenan. Tarbiyatul azkari wannan ita ce asalin ruhin tarbiyatul azkari. In ka agaran kullu, barka da zuwa. Masha Allah. Wannan kuɗin tashi daga nan sai kusa. Eh, su zauna, ya zauna na karkalla. Wannan yara ya dan tashi ne dan baccin nan. Muna yi wa Gwani Muktar Sheikh Muhammadu Amin Bauchi barka da zuwa, aka kalla barka da zuwa. Wannan shine tarbiyatul azkari kenan yan uwa. Wannan ayan ta ƙunshi abubuwa da yawa. Dalilin saukan waɗannan ayoyi, a wannan ayoyin suna da girma tun daga kan wannan inna fi khalqis samawati wal ard din. Ana son mutum ya yawaita tafakkuri a cikin su, ya kuma yawaita karanta su, musamman a sallolin su na dare, a sallansa na dare, domin abin da annabi yake yi kenan. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce na je wajen gwaggona sai da Maimuna kenan ko, ya ce da na je wajen ta, annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗakin ta, sai zamana cewa manzo Allah wata rana yana kwance da daddare, sai na zauna, domin ya ce an turo ni in ga me manzan Allah yake yi da daddare, ya yanayin ibadan manzan Allah yake. Ya ce da na zo sai na zauna, ya ce kawai sai na ga manzan Allah ya tashi. Annabi in ya tashi sai ya dinga karanta wannan ayoyin. A wata riwaya ta ce a wajen Sayyidatuna Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha, manzan Allah in ya zauna, in yayi sallah, yayi sallah, annabi in ya fara karanta wannan ayoyin na ƙarshen suratu Ali Imran, tun daga wannan ayan har zuwa ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na Aisha ta ce sai inga in ya zauna yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka, yayi ta kuka. Kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haka ma sai ya kwanta. Ta ce in ya kwanta sai mun ga alamun hatta ga yanda hawayen manzo Allah ƙasa ƙasa ya jike saboda hawayen annabi. Manzo Allah yana kuka yana karanta wannan ayoyin. To suna ɗaya daga cikin ayoyin da ayoyi ne masu girma, masu girma, da su da ayoyin da suka zo ƙarshe-ƙarshen abin nan Baƙara, amanar rasulu da muka yi wancan shekara. To suna da daraja ƙwarai da gaske. Duk abin da mutum yake nema in yana karanta waɗannan ayoyin, Allah zai biya masa. In kana da wata buƙata, ka dinga yin sallolin dare da su. Kuma sannan kana yin sallolin daren, musamman a ce kana jin me suke faɗa, tun daga abin da Ubangiji ya ce inna fi khalqis samawati, ku sani lallai a cikin halittun sammai, wal ardi, da halittun ƙasa, waqtilafil laili, da sassaɓawan dare, wannan hari da rana. Yanzu ba muna rana ba, an jima za mu shiga dare. Yanda wannan abin yake caccanzawa, waqtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albabi. Wannan haƙiƙa akwai ayoyi, subhanallah, akwai ayoyi li ulil albabi, wa waɗanda suke masu hankali. In ka kalli sama kawai, ka kalli ƙasa, zaka gane lallai akwai wasu ayoyi li ulil albab. Sai Allah ya faɗi suwaye ulil albabi din, da haka sai ka gane suwaye ulil albabi. Alladhina yazkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda in sun tashi zikiri suna ambatan Allah qiyaman, A tsaye zaka ga suna zikiri, wa qu'udan, a zaune ma zaka ga suna zikiri, wa ala junubihim, kai idan sun gida ma zikiri suke yi, wa yatafakkaruna, sannan aikin su suna tafakkuri da nazari, fi khalqis samawati wal ard, cikin halittun sammai da kasai. Ka kalla ka yi tafakkuri. Ana cewa tafakkaru fil khala'iq ko wala tafakkaru fil lahi fataliku. Ku yi tafakkuri a cikin halittun Allah, amma kar ku yi tafakkuri a zatin Allah, sai ku halaka. Shi Allah ba a tafakkuri a zatinsa, saboda kullu ma khatara bi balika fallahu bi khilafi zalika. Duk yanda kwakwalwarka ta suranta maka ga yanda Allah yake, to sabanin haka Allah yake. Shi ba a tafakkuri a cikinsa, ma'ana a cikin zatinsa, amma ana tafakkuri akan halittunsa. In kai tafakkuri akan halittunsa, sai ya gwada maka girman Allah. Wai tafakkaru da fi khalqis samawati, ana tafakkuri cikin halittun sammai ko halittan sama, wal ardi, da halittan ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batila, Ubangiji baka halicci wannan a banza ba. Saman nan kai ka san ba a banza ba ne ai. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, faqina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Wannan shine za ku ji in masu tarbiyatul azkarin an zo suna cewa wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Wa fi kulli shay'in, cikin komai, lahu ayatun, akwai aya, ta dullu ala annahu wahidun, da take gwada maka shi shi kadai ne tabaraka wa ta'ala. Lokacin da Annabi Yaqub ya zo yana ta kukan ya rasa Annabi Yusuf, sai Allah ya turo mala'ika ya dan rarrashe shi, mala'ika Jibrilu. Sai yake ce masa, kukan me kake yi? Allah ya baka 'ya'ya 12, amma akan ɗa ɗaya kana ta kuka. Ya ce wallahi ba haka ba ne. Ya ce saboda shi Annabi Yusuf na mai da shi wani mir'atu tajallillahi ne, wani madubi ne da nake kallon Allah yana min tajalli ta cikinsa. Ya ce masa ba haka ba ne. Ya ce dukkan kaunu gaba ɗaya in ka kalle shi, komai ka kalla, in dai ka kalle shi da idon zuciya, ba da irin wannan idon ba fa, da idon zuciya in ka kalle shi, ya ce yana maka iha'i na cewan Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. Ya ce don haka unzur min haulika ya Yaqub, ka dai duba, ba Yusuf ba ne kada yake gwada maka akwai Allah, ƴaƴanka ma in ka kalla za su gwada maka akwai, kai katangan gidanka in ka kalla sai ya gwada maka akwai Allah, in kana da basirar gane akwai Allah din. Fa fi kulli shay'in, cikin komai, lahu ayatun, wannan abun akwai aya a cikin sa, yadullu ala annahu wahidun, yana nuna Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai ne. Don haka in ka duba sammai yanzu, in kana karanta irin ilmin abin da ya shafi astronomy ɗin nan, kana ganin waɗansu irin abubuwan mamaki, kana ganin duniyoyi trillions. A maganan da ake yi yanzu, wannan duniyar tamu da muke ciki, idan da za ka tattaro ƙasa, tsakuwan da yake cikinta, a ce kowanne a tona, a irga su, a irga su, a ware su gefe, to adadin taurari ya fi wannan tsakuwan yawa, adadin taurari. Sai sa zaka ga duniyar nan namu, duk girman nan da kake gani, tana daga cikin mafi kankantan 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 abin da Allah ya halitta. Bata wuce ƙwayan zarra ba, wanda baka ma iya ganin sa da idanka a cikin kaunu da abin da Allah ya halitta. Bata wuce ƙwayan zarra ba, duk girman ta nan bata kai ma ƙwayan zarra ba. An zo ko ganin ta ma ba za ka yi ba a cikin sauran kaunu, tunda yanzu kawai rana da kake ganin ta ɗin nan, inda za a ɗauki wannan duniyan namu, sai an irga duniyan nan namu so 1,300,000 sannan ya cika cikin rana. Iya rana kawai 1,300,000, haka yake. To ita ma ranan ba komai ba ne, ita ranan karan kanta bai wuce da ma yankin ma da muke ciki gaba ɗaya, kai hatta galaxy mu ma gaba ɗaya, wanda ana tunanin akwai biliyoyin taurari a ciki, galaxy mun shi ma ba komai ba ne. Suna kiransa Darbu Tabbana, ba komai ba ne. In an ɗauko wani galaxy aka haɗa maka, sai ka sha mamaki. Abubuwa suna nan wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa cewan kafirai su kansu, Allah yana faɗa: walau fatahna alaihim baban minas sama'i fazallu fihi yarujun laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun. Da Allah ya ce za mu buɗe musu ƙofofin sama, su yi ta tafiya, su yi ta tafiya, za su ce innama sukkirat absaruna, kaman an kashe mana, an disashe abin nan idan mu ne, bal nanu qaumun mashhurun. Za su ce kai, anya ba asiri aka yi mana ba kuwa? Saboda abubuwan da yake cikin ƙauna abubuwan ban mamaki ne. In kana neman wannan, zaka iya zuwa ka duba, ka je ka karanta ilmin abin da ya shafi ilmul falak, astronomy da sauransu, zaka ga waɗansu bayanai a ciki sosai. To ana son mutum in ka zauna, ba komai ne zaka dinga, shi dan adam mai hankali, ba kowane abu ne kawai zaka ga sama haka. Hatta abinci ana son in ka ci kai tafakkuri a kansa. Ni'imar Allah ne. Mai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ya ga abinci haka dan loma ɗaya a cikin, an watsar da shi a shara.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga, ya karkade, ya karkade, ya sa a bakinsa. Ya kalli na Aisha ya ce mata ni'imar Allah ce wannan, duk kankantan ta kar ku raina ta, in ta gudu ba kasafai take dawowa ba, ba kasafai take dawowa ba. To ana son a cikin komai ka dinga kallon zatin Allah. To sai sa zaka ga mu'amalar bayin Allah, malamanmu da sufaye, sufaye in sun zo suna mu'amala da bayin Allah, kai ka ce wani irin, sai ka ɗauka kaman ba su da zuciya ne ko wani abu. Duk cutar da za ka yi musu, su suna kallon wannan abin ba komai ba ne. Sun san ba kai ne asalin mai cutarwan ba, akwai wanda yake a bayan abin da kai, to shi suke kallo, ba su kallon ka kai. Sai sa zaka ji suna faɗa, sufi in ya tashi sai su ce maka ma fil kauni illa Allah, cikin duniya babu komai sai Allah. Wanda bai fahimci maganar su ba zai ci kaji ko babu komai sai Allah, ma'ana kai Allah ne, wannan ma Allah ne, wannan ma Allah ne. To ai kai ka bata, cewa aka yi babu komai sai Allah, kai kuma ka zo ka ce a an ce wani da wani Allah, to ai kai kaga wani da wani, kaga ai ka samu kishiya, ka yi wa Allah kishiya. Ai wane da wane ne ba a son ka gani. Abin da yasa ana duba asalin abu da ƙarshen abu. Yanzu ni ina da farko ko ban da farko? Ina da ƙarshe ko ban da ƙarshe? Haka ne. Don haka yanda da babu ni, wata rana ma dole babu ni. Don haka waye yake wanzajje wanda bai da farko bai da ƙarshe? Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka ma fil kauni illa Allah, sai sa wata rana duk babu mu, wa zai ragu? Wa ya buƙa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, shi kadai kenan. Ma'ana yanzu in nace ga ka akwai ka, to wannan baƙa'i kenan. In nace ga ka babu kai, wannan fana'i kenan. To haka sufaye bayan Allah ana karantawa isharori muhallin shahid yan uwa, bayan cikin halittun Allah a kyautata, kuma musamman halittun Allah, dabbobi da kake ganin su hatta zuwa kan yan adam, duka waɗansu abubuwa ne, gadoji ne da za su iya sada mutum da Allah. Tun daga manzo Allah ya gaya mana wata karuwa ce daga cikin karuwan Banu Isra'ila ta zo shigewa, kawai sai ta ga kare yana lallagi yana jin kishi. Kawai wannan karuwan sai ta cire takalminta, skos ɗinta, kawai sai ta sa a rijiyar, sai ta jawo ruwa, sai ta bashi ya sha. Manzo Allah ya ce tana aljanna wannan aikin. Wata kuma aka zo aka ce ya Rasulullahi, gashi ta tsara kyanwa, bata batta ta fita ta yi kiwo ta samu abin da za ta ci ba, kuma bata ciyar da ita ba har ta mutu. Manzo Allah ya ce tana wuta. An gane? Aka ce wa manzo Allah ga wata mata tana sallah, tana azumi, tana karatu, ga sallolin dare, amma laifin ta ɗaya tana cutar da makwabtanta. Manzo Allah ya ce hiya finnari, tana wuta. To ta nan zaka gane mu'amala da halittu. Mu'amala da halittu babban abu ne. Dole ne mutum kulle ya dinga duba zuciyarsa yana kallon halittu. Kar ka dinga kallon, in ka kalli wani misali ka fi ƙarfin wani sai ka kalla, ai na fi karfinsa zan masa, ba shi ake so ka kalla ba. Ka kalli rabbul khala'iq. In ka duba Allah sai ka tuna, a to in na fi karfinsa Allah ya fi ƙarfi na. Haka ne ko? In na taimake shi ni ma Allah zai yi me? Zai taimake ni. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. To mutum yayi ta tafakkuri akan irin waɗannan abubuwan, yayi ta tafakkuri akan waɗannan abubuwan. Tafakkuri da shi ake gane Allah. A zamanin Abu Hanifa an yi wani mulhidi wanda bai yadda da musulunci ba kwata kwata, bai yadda ma akwai Allah ba, yace babu Allah. Da aka tattaro malamai aka kawo su gaban sarki tare da wannan mulhidin, ku yi muƙabala ku kure shi. Wani malami ya zo ya ce, ah, baka yadda da Allah ba bayan Allah ya ce qul huwallahu ahad? Ya ce to ban yadda da shi ba, kana ce min ya ce, ai na san shi tukunna in yadda ma ya ce, ko ba gaskiya ba? Malami sai ya ce a wannan ya fi ƙarfi na. Wannan suka ce wa sarki to abin da za a yi, yanda za a kashe matsalan nan guda ɗaya ne, a nemo Abu Hanifa, shi kaɗai zai iya maganin mutumin nan. Kun san Abu Hanifa dama shi yana amfani da tunaninsa, fiƙihunsa ‘yantaccen fiƙihu ne, ba wanda yake amfani da ra'ayi da hankalin da Allah ya ba shi irin Abu Hanifa cikin malaman fiƙihu. Abu Hanifa yana zuwa aka kira shi can, aka ce wa mutumin ya zauna. In wani malami ya zo ya ce to kai in ba Allah ba ne, in baka yadda da Allah ba, waye halicce ka? Sai ya ce babana da mamana. To su waye halicce su? Su ma babansu da mamansu. Haka dai can Abu Hanifa ya daɗe bai zo ba. Daga baya kawai ya ce, aka ce to yanzu kai kafiri, saman nan waye yi ta? Ya ce a ita ta yi kanta. Ƙasa waye yi ta? Ya ce ita ta yi kanta. Ko kana nan lokacin da aka kera ka gani ne? Haka ka ganta, da haka ita ta yi kanta. Ƙasa ma haka ka ganta, ita ta yi kanta. Ana cikin haka sai Abu Hanifa ya zo. Da Abu Hanifa ya zo sai sarki ya ce ana ta jiran ka, kai kuma ka je ka yi zaman ka tuntunin, me kake yi? Abu Hanifa sai ya ce wallahi na ji labari ranka ya daɗe, zan zo, ina hanya, ka san tsakaninmu da ku akwai teku da ruwa haka, to sai na rasa yadda zan yi, ba kwale-kwale da zai ɗauko ni. Ina tsaye sai Allah ya taimake ni, sai ga wata katuwar bishiya ta mun sallama.
Sai ta ce Abu Hanifa, na ce na'am, zaka je ina ne? Ce ina son ƙetar ruwa ne. Ta ce to bari ka ga. Sai ta sare rassanta ta mai da kanta kwale-kwale, sai ta ce min shiga. Sai na shigo kawai shikenan sai ta kawo ni. Kaji yadda aka yi na zo. Sai kafirin ya ce to yanzu da wannan mahaukacin kuke son yi muƙabala? Ya za a yi bishiya ta sara kanta? Ya ce a'a, za dai a nemi mahaukaci ni da kai. Yanzu kai baka yadda cewan saman nan akwai wanda ya yi ta ba, duk girman ta kace ita ta yi kanta. Ƙasa baka yadda akwai wanda ya yi shi ba, kace duk girman ƙasa ita ta yi kanta. Iyayenka kace su suka haifo ka suka yi kaza. Da ni da kai wa ya fi hauka? Ni da nace kawai kwale-kwale ne ta yi ɗauko ni ta yi ta mai da kanta kwale-kwale, bishiya ta mai da kanta kwale-kwale ta kawo ni. Kai ka ce sama ita ta yi kanta, ni na ce bishiya ta mai da kanta kwale-kwale, ni da kai waye mahaukaci? Sai shiru, fa buyi tallazi kafara. Shikenan sai aka kunyata shi, saboda kaga ai hankali bai kama ba. To tafakkuri cikin Allah Tabaraka wa ta'ala da tafakkuri cikin halittunsa, yanda annabi yake faɗa, ku yi tafakkuri cikin halittun Allah, amma ba a tafakkuri a zatin Allah. Kar ka dinga cewa ya zatin Allah yake, zatin sannan ya kaza ya kaza. A'a, kai dai kai tafakkuri. Sai sa ko tarbiyatul azkari din naka ji wa fi kulli shay'in lahu ayatun. Zan yi wusuli ne ta hanyar tafakkuri akan kaunu. In na fahimci kaunu sai in ce la ilaha illallah, ba mai yin wannan abin sai wanda yake mai hayyun qayyumun baqin, wanda yake shi kadai ne tabaraka wa ta'ala. Kaga ta kan halitta ka isa zuwa wahadaniyatul khaliqi, kadai ta Allah Tabaraka wa ta'ala. To shine wa ma khalaqta rabbana ma khalaqta hadha batila, Ubangiji baka halicci wannan abin haka kawai ba, subhanaka faqina azaban nar. Allah mun tuba, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz yana cewa al-kalamu bi dhikrillahi azza wa jalla hasanun, ya ce zance da zikirin Allah abu ne mai kyau, amma wal fikratu fi ni'amillahi afdalul ibada. Tsayawa da tunani cikin tafakkuri a Allah, ya ce wannan shine mafificin ibada. Manzo Allah ka yake in yana tafakkuri yana tafakkuri sai ka ji ya ce innahu la yughanu ala qalbi, in ji annabi ya ce nakan ji zuciyata kaman ta ɗauki wani ma'ana, sai ya nitsa a kogin tafakkuri, yana ganin yanzu ya risko daraja Allah, sai ya gano har yanzu akwai saura, sai ya ƙara tsinkaya kuma sai a tafi. Har yanzu kullum ambaliya yake cikin girman Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Hasan al-Basri yake cewa tafakkuru sa'atin, tunani cikin Allah da halittun Allah na awa ɗaya, khairun min qiyamil layli, yafi ka tsaya kai qiyamul layli ma gaba ɗaya. Al-Fudail yake cewa al-fikratu mir'atun turika hasanatika wa sayyi'atik. Ka tsaya ka yi tunani, ka dinga tunani cikin Allah da halittunsa, kamar madubi ne da za ta nuna maka kyanka, ta nuna maka muninka. In kana son ka san ko kai kowaye, lokacin da dare ya abin nan ka gama doyin ka, kai ta tafakkuri, kai wa kanka hisabi, kai tafakkuri cikin girman Allah, zaka gane waye kai. Sufyan ibn Uyayna yake cewa al-fikratu nurun yadkhulu qalbaka, shi tunani haske ne da yake shiga cikin zuciyanka. Wa rubbama tamassala bi hadal bait, wani lokaci ma yakan faɗi wannan baitin, idal mar'u kanat lahu fikra wa fi kulli shay'in lahu ibra. In mutum ya zama yana da tunani, to zaka ga akan komai yana ɗaukan ibra, yana ɗaukan abin da zai ilmantu da shi. Allah ya sa mu dace. Rabbana.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Kawo kujera. Na'am.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Yawa Malam Idris. Dan matsa da baba ban dan tsaya. Baba Azumi dan na'am. A bari mana. Zai matsa nan ne haka. A matsa wa Baba Azumi.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Ku kawo wannan farar. Zauna a can Baba Azumi. Zauna zauna Baba Azumi.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Ci gaba. Ci gaba, ci gaba.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض الذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Na'am. Allahu akbar. Rab na gaji yadda aran ma. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta, Allah ya tsare. Wa ma lizalimin min ansar. Muna maraba da zuwan Peace Ambassador Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa Tafawa Balewa. Yanzu muna ambatansa kenan sai gashi ya zo. Yau wajen yayi haske ga Sheikh Muktar Gwani, Sheikh Muhammadu Lamin Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, shi ma yana nan. A rabbana daga cikin addu'o'in da wannan ƙarshen suran ta kunsa, rabbana Ubangijinmu, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara, lalle Allah duk wanda ka shigar da shi wuta faqad akhzaitahu, Allah ka kunyata shi. Wa malil zalimin min ansar, azzalimai waɗanda suka bijire wa wannan tafarki na manzan Allah sallallahu alaihi sallama ba su da mataimaka, ba su da wanda zai taimake su a ranar lahira. Rabbana innana sami'na munadiyan, ya Ubangiji lallai hakika mun ji wani mai kira, yunadi lil imani, da yake kiran mu zuwa mai imani, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana gaya mana anaminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, fa amanna, to Allah mun yi imani, mun amsa wannan kira. Rabbana faghfir lana, ya Ubangiji to ka gafarta mana zunubana, duk laifuffukan mu, wa kaffir anna sayyi'atina, ya Allah ka kankare mana dukkan zunubanmu da kusakuranmu, wa tawaffana ma al-abrar, in mun tashi mutuwa Allah ka tashe mu tare da mutane na gari gari daga cikin bayinka. Rabbana ya Ubangijinmu, wa atina ma wa'attana, Allah ka ba mu abin da kai mana alkawari na cewa in mun bi manzon Allah za mu shiga wannan aljannan, abin da kai mana alkawarin nan ala rusulika, ya bi ma'ana ala lisani rusulika, a harcen manzanninka. Wala tukhzina yawmal qiyama, Allah kar ka kunyata mu ranar tashin kiyama. Kuma dama ya faɗa yawma la yukhzillahu nabiyya ko wallazina amanu ma, ranar kiyama ranar da Allah ba zai kunyata annabi ba ne tare da duk wanda suka yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah to kar ka kunyata mu ranar, innaka la tukhliful mi'ad, Allah baka saba alƙawari, Allah Tabaraka wa ta'ala baka yin abin da ba shi ka faɗa ba. Fastajaba lahum rabbuhum, ubangijinsu ya amsa musu, anni la udhi'u amala amilin minkum, Allah ya ce bazan sarayar da aikin duk wani wanda ya aiki na gari a cikin ku ba, min zakarin namiji ne au unsa ko mace ne, ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashi, duka ba zan sarayar da aikin ku ba. Falladina hajaru, kaga waɗanda suka yi hijira, wa ukhriju min diyarihim, aka fitar da su ta hanyar ƙarfi daga gidajensu suka bi annabi, wa uzu, aka cutar da su fi sabili dan ɗaukaka kalmar Allah, wa qatalu, suka yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, wa qutilu, a gurin yaƙin aka kashe su. Allah ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, waɗannan zan kankare musu dukkan zunubansu, wala udkhilannahum jannatin, Allah ya ce lallai zan shigar da su aljannatai, aljannatan nan tajri min tahtiha al-anharu, wanda koramai suna gudana a ƙarƙashin sa, sawaban min indillahi, wannan gwaggwaban lada ne daga gurin Allah. Wallahu indahu husnus sawabi, dama wa yake da kyan lada ba Allah ba? A gurin Allah duk kyan lada ya tare. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ina so mu karasa suran ne gaba ɗaya.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kar gadara da jiji da kai da waya shanawa a gari da wasu suke yi, su fanta ma su yi nan su yi nan, wannan abin kar ya ruɗe ka ya Rasulullahi. Mata'un qalil, wannan abu ne na duniya dan kaɗan. Summa ma'awahum jahannam, sannan ya Rasulullahi makoman masu yin wannan abun kuma shine jahannama. Nas'alullah salama wa lafiya. Wa bisal mihad, mashimfiɗi da za a yi musu a jahannama yayi muni. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya dinga kawar da kansa akan bayan Allah, kar waɗannan abubuwa na duniya ya ruɗe shi. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai da alaka da duniya, wannan khitabun ne li ummatihi ala lisani rasulillahi. Allah yana magana da al'umman manzo Allah ne, alkhitabu lahu wal muradu ummatuhu, saboda annabi bayan da za a yi duniya ta rinjaye shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ma karakumullah.
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
To mun zo ƙarshen suratu Ali Imran. Mun zo ƙarshen Ali Imran. Lakin alladhina taqaw rabbahum, sai dai kaga waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu suka kiyaye dokokinsa, lahum jannatu, Allah ya yi musu tanadin aljannatai tajri min tahtiha lanharu, wanda ƙoramai suna gudana a ƙarƙashin wannan aljanna, khalidina fiha, za su dawwama a cikin aljannan nan, nuzulan min indillahi, wannan kyakkyawan masauki ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma indallahi khairul lil abrar, abinda yake gurin Allah shine mafi alkhairi ga waɗanda suke bin dokokin Allah, suke jin tsoron sa, bayin sa nagari. Allah ya ce wa in min ahlil kitabi laman yu'minu billahi, daga cikin Ahlul kitabi ana samun wanda zaka ga sun yi imani da Allah, sun kuma yi imani da wa ma unzila ilaikum, abinda aka saukar muku, wa ma unzila ilaihim, da abinda aka saukar musu, duk sun yarda da shi. Khashi'ina lillahi, suna masu kaskantar da kai ga Allah, la yashtaruna bi ayatin lahi samanan qalila, ba sa canza ayoyin Allah su zaɓi ɗan dukiya ɗan kaɗan akan abin, su zaɓi duniya akan ayoyin Allah, akan imani. Ulaika lahum ajruhum inda rabbihim, wannan haƙiƙa suna da ladan su a gurin ubangijinsu. Inna Allah sari'ul hisab, lallai Ubangiji mai gaggawan yin hisabi ne. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, Allah ya ce isbiru, ku yi haƙuri akan duk cutar wanda za ku gani, wa sabiru, ku daure ku jure, wa rabitu, ku zauna a garuruwan, bakin garuruwan ku, arribat kenan, ku zauna yanda za ku dinga samun almurabada, wanda manzo Allah ya faɗa a hadisi yace idan an samu mutum da zai tsaya a kofan gari ya tare saboda kar abokan gaban musulmai su kawo musu farmaki, dare ɗaya da za ka yi a wannan, manzo Allah ya ce ya fi daren Lailatul Qadr. Wannan daren ƙwaya ɗaya da za ka yi shine warabitu, ku zauna, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, dan lallai in kun ji tsoron Allah za ku rabauta. La'alla nan ba tana nufin watakila ba, tana nufin tabbas, tuflihuna. To alhamdulillah mun yi wannan ayoyin a gurguje saboda ga Sheikh Muktar, ga Sheikh Muhammadu Nasir, an samu sun zo insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun karanta Ali Imran, yanzu mun karasa ta. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala yayi yau shine zaman mu na ƙarshe a wannan Ramadana, to shikenan wani shekara insha Allah za mu tashi sura na gaba. Bayan Ali Imran sai wace sura ce? Suratul Nisa'i ko? To insha Allah za mu tashi suratul Nisa'i bi iznillah in Allah ya mu cikin rayayyu. In kuma misali tafiyar mu bai tabbata ba, bi iznillah muna nan kuma za mu ci gaba da karanta abin albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba tare da na ɓata lokaci ba, kai tsaye ina godiya wa dukkan kwamitin tafsiri da iyayen su Baba Dan Azumi da sauran malamanmu, duk kwamitin nan ga sana, Allah ya saka musu, ba dare ba rana kullun cikin aiki da hidima suke don su ga tabbatan wannan abin. Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na biyu na musamman godiya zuwa alarammomi, Alaramma 1, Alaramma 2. Allah ya saka musu da alkhairi. Kowanne in yana karanta Qur'ani sai ka ji baka son ya bar karantawa saboda daɗin muryarsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka ga aran man shi Muhammad Nasir ma Sheikh Abdulrahman, shi ma na gan shi. Sannan da masu zuwa yan uwa waɗanda kullum muke tafsiri da su ba sa gajiya. Wannan yana gwada maka har yanzu akwai bayin Allah waɗanda suke zuciyarsu yana nan kan bin Allah. Sun ga dama su ce za su tafi wani waje su je su nemi kuɗi, ko su ce za su yi wani abu da yau da gobe, kai su ce ma za su yi bacci, amma kullum ga su nan da su muke zama a nan, da su ake wannan tafsiri. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya karɓi dukkan ibadunmu. A gurguje ba tare da nayi dogon jawabi ba insha Allah har ma aka ba mu aron wannan kujeran. Akaran ku Allah. Eh, zai akaran kallah zo yana nan zai insha Allah. Wai ya ce saboda kai da tiji yana tsoron karka taɓa shi.
Khairul asma'i. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah.
Yawwa, mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan ya zo mana Wunti tun iyayenmu da kakanninmu, mu ce alhamdulillah. Wannan iyaye namu da kakanninmu sun kawo mana alkhairi, tsatsansu ne ya zo yake wannan abu, daman ya zo gida ne. Wannan iyayenmu, wannan shi baban Muna, tushen wannan family na Baban Muna, to Allah saka masu alkhairi. Wannan alkhairi da ya zo mana babu iyaka, wanda ba za mu jama'a wanda suke amfana wannan alkhairi babu iyaka. To Allah ya saka muku da alkhairi, ku kwamitin tafsiri da suke tsayawa ka'in da na'in, ba dare ba rana, Allah saka muku da alkhairi. Ga su duk iyaye ne su ma, to Allah saka muku da alkhairi. Shi kuma malam da yake tsayawa shi ma tsayin daka ya tsaya, ba wai biya ba, ba kuma saboda neman lada, Allah saka masa alkhairi, Allah ya kara masa fahimta, Allah ya kara masa lafiya. Wannan tafiya da zai yi, idan ya tabbata, Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Ina so mu karanta wa shi su kakannin namu qul huwallahu 11, salatul fatihi 10, Allah jaddada rahama a gare su. Shi Sheikh Abul Fatai, ina so a karanta masa Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya, Salatul Fatiha kafa ɗaya. Gabansa da bayansa Allah ya tsare shi, duk mutumin da yake mai Allah ya kiyaye shi, Allah ya kara masa tsawon kwana da shi da 'yan uwansa su Sheikh Malam Nasir da su Sheikh Malam Junaidu, Sheikh Malam Burhanu, duk Allah ya kara musu tsawon kwana, Allah ya kiyaye su, duk sharrin masharanta Allah ya kare su. Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi ɗaya, Salatul Fatiha kafa ɗaya. اللهم صل على سيدنا محمد. Alaramomi da kwamitin tafsiri da su Babaɗa Azumi, a karanta musu Salatul Fati kafa uku. Allah ya karfafe su, Allah ya hana su gajiyawa, Allah ya karfafe su, Allah ya kara musu buɗi ta inda ba su sani ba. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من الله في الحين ومن صغيرنا كبيرنا وذكرنا وأنثانا ورقبنا حاضرنا وغائبنا طائنا وآسنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا رزق النعم في أشه وجاب العزم الكثير من الناس من الجور. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya dawo nan, ya dawo nan, shi zai dawo.
Insha Allah. A ni zan zauna. Bismillah. Sai dai yau su fi kunna kusan yawa sun haɗe, Allah sa kowa ya gane naki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara godiya wa Allah maɗaukakin sarki, musamman wannan dama da ya bamu na kasancewa cikin masu rai a daidai wannan lokaci wanda muke azumtan wannan wata mai albarka. Allah karɓa ibadunmu baki ɗaya, albarka Annabi Muhammadu, albarkacin Alƙur'ani. Sannan kuma a daidai wannan lokaci, wannan ziyara da muka kawo zuwa ga ɗan uwa a Sheikh Abul Fathi Assani Attijani, wato zan ce wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne a gare mu da ku baki ɗaya, domin wannan waje, kamar yadda kowa sani, Waje ne da ya zamto santan da ake hari zuwa ga makiya Allah maɗaukakin sarki da ba da kariya ga janabin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkanin wanda yake matashi, musamman a garin Bauchi, bai kamata a ce ya yi rauni wajen halartar irin wannan wajaje ɗin ba, musamman a wannan wata da ake son mutum yawaita yin aikin alkhairi. Ga nan kuma baba da muka samu da sauran iyayenmu, ga nan Ashek Gwani Muktar Ibn Walana Shek Aminu da sauran manya-manyan baki. Ina mai bada haƙuri kasancewar lokacin bai fi minti 1 ba ne ko 2. Tunatarwa da nake so ne mana shine abubuwan da ake faɗi mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi. Na farko shine wato yin riko akan wannan hanya da ake nuna mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma shine wato mu yi iya ƙoƙari mu ribaci wannan watan, yawan yin salloli akan lokaci, azkar da mutum bayi ya yawaita yin su, karatun Alkur'ani mai girma, sada zumunci, kyautayi, musamman lokacin yana so ya yi nisa. Yanzu mun kai azumi 13, gobe za ka ji an ce 14, daga nan sai ka ji ana cewa bayan sallah. In fa mai rai ne fa kai, in mutum ba mai rai ba ne kuma ba lallai ai da shi ba. Wasu an fara da su wancan karan, bana ba da su muka yi ba. To haka mu ma ba lallai ne dukkanin mu a ce wani shekara za mu dawo ba. To mutum ya sa wa ransa kamar shi daga na yau ma ba dai na gobe ba. To sai ga ya tashi yana alkhairi, abin da ka tana da ka kashe ka yi hidima a kai. Kuma musamman masu ƙoƙari harkan midiya da harkan ɗaukan karatu da kwamiti, Allah ya saka mu kowa da alkhairi, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda nace, ni ba magana zan yi ba, an rufe sura tare da mu, wannan zuwan musadafa ce. Na yi ta ƙoƙarin a ce mun zo shi mun zo shekaran jiya, amma sai gashi Ubangiji ya sa mun zo mun haɗu da ranar rufe wannan wato sura ɗin. Muna fatan gobe ma a dawo a ci gaba da yi, duk da cewa mun san tafiyan kuma alkhairi ne. To muna tabbatar da Allah ya tabbatar mana duka biyun, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna addu'a ma yan uwanmu musamman wanda suke Iran da kuma sauran dukkanin garuruwan musulmi baki ɗaya, da yan uwanmu da suke Gaza, da yan uwanmu da suke cikin Najeriya, halayen da yake faruwa yankuna daban-daban wanda mu ana ta raɗe-raɗe a Bauchi. Muna fata Allah ya mana kariya, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya rahama wa ita mahaifiya Sayyida Ummi, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara rahama wa shi walidi Sheikh Al-Mudarris, albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ba mu albarkacin su, wanda mun rayu da su, mun kuma ga irin gata da suka nuna mana da soyayya da nasiha da shawarwari, wanda wannan alherin dukka alherin su ne yake ƙara wanzuwa akan shi alfati, wanda duk abin da yana yin nan to ina da yaƙini a cikin dubu bisa dubu tsayuwarsu ne, musamman ita sai da Ummi, wanda sirrin Maulan Mushewa Aminu radiyallahu ta'ala anhu, wanda yau wannan sirrin shi ke haskawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya ba mu albarkacin su, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maulan Mushewa Rasul Bauchi, Allah ya kara masa rahama, Allah ya kara masa gafara. Sauran shehunan mu duka Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga kan shi Shehu Baban Muna nan ne ko yawwa nan zawiya na Shehu Baban Muna, da sauran dukkanin iyayenmu da suke wannan wajen, da dukkanin iyayenmu, malamanmu, shehunanmu. Rabbana atim lana nurana kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. An gode insha Allah. Yanzu kafin nan a babanmu Dan Azumi insha Allah, baba Dan Azumi, bismillah. Insha Allah, wanda shi dama wannan zawiya kamar yadda kuka sani, wanda ya assasa ta ma Maulan Musho Muhammadu Amin radiyallahu anhu, kusan tasisin sa ne. Da haka wannan zawiyar mu zawiya ne na gida a wajen mu insha Allah. Duk da duk zawiyoyin Shehu Tijjani mu gida ne a gurin mu, a ko ina zawiya take, inda ta Shehu Tijjani ce to zawiyar mu ce. To alhamdulillah, ga baban mu Dan Azumi, akwai Allah sarki Mala da Mutallafi, wanda kullun da shi muke tafsiri a nan. To shi ma dai yanzu Allah ya kira shi ya tafi umara, to shi ma yana can, muna masa godiya. Ga kuma baban mu Dazimi, wanda shi ma kullun da shi yake, wanda shine limami na wannan masallaci, Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, baba Dazi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Allah da kara da mu zuwa wannan lokaci. Ma'anar akwai ƴan uwanmu da suke nan ba sa nan yanzu. Wannan gurin magana shi abu shi fara shi na sa shi fara yin tafsiri a nan. Allah ya karɓi ransa a lokaci guda, kuma Allah ya kawo mana kai ka zama madadinsa.
Muna roƙon Allah ya kiyaye ka da dukkan sharrori da musifofi da bala'o'i. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan bala'i yake samu ƙasan Bauchi, Ubangiji Allah muna roƙon ka kawar da wannan musiba. Yan uwan mu suke cikin ƙauyuka aka kore su da garuruwan su, Ubangiji mu Allah muna roƙon ka kuɓutar da su kuma dawo da su gidajen don alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waɗannan ƴaƴa namu suka ziyarce mu da aboki na ma Shehu Mutari, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairu. Ɗaya ɗa ne, ɗaya aboki ne. Ubangiji mu Allah kar ɗauka su, ɗaukaka su, ya ɗaukaka su. Kuma mu ma muna roƙonka Allah, inda ƴan uwanmu suka fi cikin rufin asiri, Allah ya sa mu cikin rufin asiri. Allah mu sa mu sadar sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani tafiya ta ka in ta yiwu, Ubangiji mu Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da ku lafiya. Tun da ke faruwa a can gaba ta tsakiya, Ubangiji Allah ya yaye shi. Su masifan da ta same su kan masu wannan gudun wuyan, Allah muna roƙonka Allah, Allah, Allah karya kafirai da suke cikin duniya gaba ɗaya. Allah ka lalata makamansu, Allah ka lalata makamansu. Allah ya ƙara musulunci ɗaukaka, Allah ya ƙara musulmi ɗaukaka don alfarman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.